San da cewar gwamnatin Nijar ba gwamnatin demokuraɗiyya ba, da ƙarfin bindiga ne ya juyin mulki. To ita kuma kamar yadda ita Hajiya ta faɗa, ya san cewar shugaban ƙasan Najeriya a shekaru ba daidai da shi yake ba. Kuma ya san cewar ya yadda Najeriya ta fi ƙarfin Nijar. Idan kuma ya haka, ya zauna da gaskiya. Gaskiyar ita ce, dalilan da aka bayyana wa duniya aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar na cire Bazoum, wanne ne aka yi sabo da ya fi na Bazoum? A wajen ƙaddamar da buɗe matatar man fetur na Aliko Dangote a Legas, ba zan manta ba, Bazoum ya ce abin da ya riƙe tsakaninsu da ƙasar Faransa ɗan taki kaɗan ne za su rabu. Kaga kenan yana kai, kuma Bazoum ɗin nan yana cikin shugaban ƙasan da aka samu a Nijar cikin shekara 2 GDP nasu ya ƙaru da kashi 1.25, 1.25. Ba a taɓa samu ba. Kuma idan ka tai Nijar, Bazoum ya gyara masu hanyoyi na ban mamaki. Makarantunsu ba shine l'école ba, da duk na karare ne da mai zana. Yawancinsu ya fara gyara su. Kuma kar ka manta shi ya zo da tsarin bai ɗaya na kuɗin.
Al'umma na duniya ga baki ɗaya, da fatar kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke sassa daban-daban. To, masha Allah. Yau muna, ina ga 12 ga watan 6 shekara ta 2025. Watan 6 kenan. To, zai yi raddi ga wanga malami na Najeriya, ko in ce ɗan suɗa kwanoni na Tulumbu. Da wannan mace ita ma mai idanuwa ka wannan na talam ta kauce mahayya. Sun fito suna magana, kun dai saurare su bisa yadda suke gayi akan shugaban ƙasa, shugabar Nijar, Abdurrahman Tiani. To, nan za mu yi raddi akan ku an Najeriya, ba za mu taɓa ɗaga ku ƙafa ba akan abin da ya shahi ƙasar Nijar. A mutumin ku, ko in ce gawar ku ta yi kaɗan, Abdurrahman Tiani ya zo mata a cikin ƙasar Najeriya, wai dan cewar shi tsoho ne ko kuma menene, wannan shine abbabu. Kuma za mu ƙara tunatar da ku. Abdurrahman Tiani ya ce idan akwai wanda zai kawo hujja ko kuma wanda zai tabbatar da cewar abin da ya gayi ba daidai ba ne, to ya kawo hujjoji, shi yana da nasu. Kenan zancen cewar Abdurrahman bai da ilimi na ɓangaren gudanar da al'amura na ƙasa, wannan shi bai taso ba. Abin da muke so mu tabbatar muku da su, lokacin da ya ce za a kawo Boko Haram cikin yankunan da ya gayi, shin an yi hakan ko ba a yi hakan ba? Kenan muna kira ga 'yan Najeriya, a kowane lokaci idan shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi magana, za a samu wa'ansu gingima gingiman shaiɗannu, munafukan Allah da Annabi, munafukan ƙasa, munafukan Afirka, wa'anda suka tabbatar da cewar su ne babbaƙu Yahudawa, sai su fito ce za su yi ma Abdurrahman Tiani raddi. Yau idan aka tsaya aka yi lissafi da Najeriya da Nijar, wace ce ƙasa wadda ta kasance cewar ta kama turba ta gaskiya? A tambayi 'yan Najeriya waɗanda suka tabbatar da cewar su mutane ne. Tulumbu ba mutum ba ne wanda Abdurrahman Tiani zai zo ma wai ya tabbatar mai da cewar ya yi shi manyan shekaru. Idan Tulumbu ya hi Abdurrahman shekaru, ƙwaƙwalwa abba ɗaya ba. Kuma har yau Hassan Nasarawa, ka ce Abdurrahman Tiani bai da ilimi. Da ilimin wa yake jagorantar Nijar? Idan tabbat abin da Abdurrahman Tiani kuka ce ƙarya ne, to muna buƙatar ku kawo hujjoji wa'anda za su ƙaryata abin da ya gayi, ko kuma ku zo ku yi ma 'yan Najeriya abin da kun ka kasa yi musu na tsaron ƙasa da kuma sauran wa'ansu abubuwa wa'anda ake ringa yi. Yanzu na kuka tabbatar mana cewar ku ba kwa tsoron Allah kuma ba kwa tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka ce Abdurrahman Tiani ya fito ya yi wannan maganar, ba ku ya kamata ku fito ku yi mishi raddi ba. No, shugaban ƙasa ya kamata ya fito ya yi magana, ya tabbatar da cewar wannan maganar da shugaban ƙasa ya yi ba daidai ba ne. Saboda shugaban ƙasa idan ya yi magana, shugaban ƙasa ya kamata ya hito ya ƙaryata shi idan tabbat ba haka ba ne. Amma ku an tsararu Wa'anda ba su san Allah ba, wa'anda suka tabbatar da cewa su munafukai ne na Najeriya, babbaƙun Yahudawa ne, wa'anda ke ma Turawa aiki, sai su fito wai wani gidan rediyo wutar daji. Yadda gidan rediyon ne yake wutar daji, haka kun ka balbala Najeriya gaba ɗai. Saboda yau in kun kai la'akari, wannan maganar da kuke gaba ɗaya bakku da ma tushen ta ma gaba ɗaya. Ka ce kuma wanga Bazoum ya gyara makarantu, kai ba ɗan Nijar ba ne, kai baka san komai akan Nijar ba. Tabbat ka ce ya gyara tituna, ya gyara tituna, amma furcin farko wanda Bazoum ya yi da aka tambaye shi cikin gidan rediyo cewa ya Turawa ne wa'anda suke gyara mana hanyoyi na Nijar, ba wai shine da kuɗin Nijar aka yi su ba. Kenan na haka wannan maganar da Abdurrahman Tchiani ya yi ba kai ya ƙawata ka fito ba, ko kuma ba ke kika ƙawata ki fito ba da waɗansu idanuwanki sai ki ce talamta ko ce mahayya, wai ki ce shi Abdurrahman Tchiani ba zargi yake, a zargi yake, ku kana ku hujja mana. Ku tabbatar da cewar za ku kare kanku. Abinda ya ce magana biyu yayi, ta farko an ganta kuma an ga komai a kanta, kuma an tabbatar da cewar haƙƙon haka nan ne. Wuraren da ya tabbatar da cewar akwai Boko Haram, haka ya faru da su ko bai faru da su ba. Ya kamata ku kama Nijar daraja, saboda wata nawa Tumba yayi daga cikin Najeriya yana kiran mutane ya kori Boko Haram, yana kiran su zawon Najeriya sun ka zakkuwa. Ayi hakan ko ba haka ba? Me yasa ba ku yi to ba kun ka karyata shi? Me yasa ba ku ce ba haka ba ne lokacin da Tchiani ya jagoranci tawaga ta ECOWAS a cikin ƙasar Najeriya? Ina an Najeriya, ina kuma ikon Najeriya? Ku da adda mata ma, ku da an tsaye bisa iyakoki kuna sai da kanku, ban taɓa ganin inda an kai mai iko layi ana bashi kuɗi sai cikin ƙasar Najeriya. Ayi hakan ko ba yi hakan ba? A cikin ƙasar Nijar a gwada mana yankin da Boko Haram sun ka kama, ga nan tsaye, babu inda za a zo wai mutum ya shiga daga cikin wannan ɓangare, Boko Haram kawai ke ciki, a ce ga yanan babu shi. Amma Najeriya dangule aka yi mutane an arewa, ana sai da su naira 100, naira jika, naira 200, 300, ka zo ka fanso ɗan uwanka. Kwanakin gama akwai wanda ake zargi da kusan miliyar nawa na bindigogin gwamnati sun bata a cikin ƙasar Najeriya. An taɓa yin haka a Nijar? Ga wanga lokaci an taɓa yin haka? Al'umma na Najeriya, idan ba kwa tsoron Allah, idan Tchiani ya yi magana ku yi shiru, saboda duka wa'anda suke fitowa suna maganganu wa'annan ba su suka ƙawata su fito ba su yi wa'annan maganganu. Akwai tulun buga uku tana nan da rai. Awo, ya ƙawata ta hito ta kare kanta idan bori gaskiya na. Idan abin da Tchiani ya ce ba haka ba ne, to Tulumbu ya fito ya magana. Ba ku za ku fito ba an tsiraru wai ku kuna galasa kunnuwan Tulumbu, ku zo ku ce Abdurrahman Tchiani bai da ilimin siyasa, bai da ilimin siyasa, ya zo ya tsare muku ƙasa tsawon shekara nawa? Bai da ilimin siyasa, kuka tabbatar da cewa ECOWAS ba cewa kun ka za ku kawo mana ziyara ba. Kuma malaman da kace sun zo Nijar an hana su ganin Tchiani, ba dole ba ne, ba su zo domin Allah ba, sun zo domin antiren kansu. Saboda lokacin da aka tare iyakan Najeriya da Nijar, Najeriya ta sha wahala ko Nijar? Abin da nake son ku gane an Najeriya, an kusan arewa wa'anda suke babbaku Yahudawa, saboda ba duka kun ka taro kun ka lalace ba. Dan Allah dan Annabi, ku tsara ƙasar ku kafin ku tsara ƙasar wa'ansu. Idan tabbat abin da kuke gayi ku gaskiya ne, ku fito ku gaya ma an ƙasan ku matsalar ku, ku fito ku gaya ma an ƙasan ku gaskiya. Ku fito ku ce ga abin da an kai daga cikin ƙasar ku. Don haka muna kira ga 'yan Najeriya wa'anda ke suke tabbatar da cewar munafukai ne su fita daga cikin sabgar Tchiani. Tchiani ya fito ya ce yana da hujjoji. Abin da ya ƙawata Tinubu ya fito ya ce shi ma yana da nashi hujjoji. Ga abin da zai yi, ga matsalar shi, ga inda Tchiani ya yi ƙarya, ga inda abin da ba a yi ba. Tinubu bai fito bai magana. Wai sai kai ka hito, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, wai ka hito ka nuna cewar kai abubuwan da ake gai ma gaba ɗaya baka san da su ba. Najeriya da Nijar an uwan juna ne, haka nan ne. Amma kuma munafukan daga cikin Nijar da munafukan daga cikin Najeriya su suka hana su shakat. Wa'anda suke zakkuwa wai kana cewa malamai sun zo ba su ga Tchiani ba, ba dole ba ne. Ba su zo domin Allah ba. Domin intérêt Najeriya sun ka zo. Don an shiga ƙangin wahala lokacin da aka rufe boda tsakanin Najeriya da Najeriya. Kuma ka ce ɓangaren da an ka rihe kawar tsakaninmu da Benin, har yau iyakar Benin da Nijar ba za a taɓa buɗe ta ba. Saboda kuna ɗaiɗaiku daga cikin al'umma waɗanda ke haddasa ta'addanci tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku.
Kenan da haka wannan abin, idan kuna son wai ku tabbatar da cewar ku ikon ku da kuma Najeriya akwai iko waɗanda ba mata ba, to dan Allah dan Annabi su hito su ƙara ƙasarsu. Duka Najeriya akwai yankuna da dama waɗanda iko da kanshi bai iya zuwa. Iko shi ke taimaka ma Boko Haram. Wasu sai ku hito ku ce Tani ya ce kaza, Tani ya ce kaza. Bindigogin da suka bata kusan miliyar nawa? Eh, shugaban ƙasan ku mi ya ce, mi yayi? Dan haka al'umman da ake ma dangule, ana sayar da su, ana kashe rayuka, ana kama yawansu yankuna, ku zo ku yi magana akan su kafin ku dawo Nijar. Nijar ba mu da yanki guda tal wanda an ta'adda sun ka hana ba a zuwa. Kuma an ta'adda idan ikon mu ya fita operation, kamo su yake nuna su gaban al'umma. Ku kuma an ta'adda kuke kai musu makamai kuna lallabar da su. Kura Rouge da an ga kore ta, ina ta yi, ina ta aje makamanta? Eh, understand?